Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.
Bismillahirrahmanirrahim. Amanata kashi na huɗu. Rannan muna zaune a tsakar gida da yammaci, kina zaune a jikin Asabe, ɗaya daga cikin yaran gidan. Aka yi sallama ana cewa, "Gafaran ku dai masu gida, ga ‘'yan kunnaye da awarwaro, ko da mai siya?" Na yi saurin ɗagowa na dubi shashin da maganar ta fito. Ko mutuwa ne na dawo, ba zan mance muryar Inna Baɗo ba. Baɗo na kuma Baɗɗon Bello, mai son mu mai ƙaunar mu. Ban san da kuka ya kece min ba. Na ce, "Inna Baɗo." Ta yi hanzarin dubana da mamaki da tsoro. Ta ce, "Halima?" Na ce, "Na'am Inna." Ta sauke kayan da yake kanta, ta iso ta rungume ni. Ta ce, "Ke da wa kika zo?" Sam sam Inna Baɗo bata lura da bana gani ba. Saboda idanuna a buɗe suke tas, jinin da ya kwanta cikin su ma har ya washe. Ina kuka nake gaya mata, yau watanni na 3 a Billiri, ina bulayin neman ki innata. Na juya ga Hajiya ta fi su, na ce, "Hajiya, alhamdulillahi, yau Allah ya takaita mana wahala, ga Inna Baɗan da na zo wurinta." Ta ce, "To alhamdulillahi, bari in je in faɗa wa mai gari." Tare suka dawo da shi, Inna Baɗa ta gaishe shi cike da girmamawa. Ta yi ta zuba mishi godiya shi da mai ɗakin shi. Ya ce babu komai. Sai kuma kewa ta kama mu ni da Hajiya ta fi su. Ta ce, "To yanzu Halima in kika tafi sai yaushe za ki dawo?" Inna Baɗa ta ce, "Kada ki damu Hajiya, Halima ba za ta bar garin nan ba, ba ta yi miki sallama ba." Suka haɗa min 19 ta arziki. Muka fito muna hawaye da Hajiya ta fi su. Hajiya ta fi su ta kasa rabuwa da ke, da ƙyar ta yadda ta baiwa Baɗa ke ta goya ki. Ta ce da Inna Baɗo, "Ki kama ta ki mata jagora, ba ta gani." Inna Baɗo ta yi salati ta sanar da Ubangiji. Ta kamo ni ta riƙe ta soma kuka. Ni ma ta karya min zuciya, muka yi ta yi. Ban taɓa jin tashin hankali ba tun da wannan abin ya same ni akan idanuna, sai yau. Hannuna ta ja muka tafi muna yi wa jama'ar gidan ban kwana. Tun bayan rasuwar babbanmu, Inna Baɗo bata ƙara aure ba, tana tare da gyatumarta Inna Larai a gidansu na gado, don uban ya daɗe da rasuwa. Tana saide-saidenta don samun na abinci. Ta yi wa Inna Larai bayani na, sannan ta nemi labarin abin da ya rabo ni da gida. Na kwashe kaf na gaya mata ban rage komai ba. Ta ce, "Bai cuce ki ba Halima, Umar kansa ya cuta. Da sannu za ki ga sakayyar Allah da zai miki, insha Allah tun daga nan gidan duniya. Gara da kika taho, dan ni ma ban lamunci a raba ki da ‘yarki ba, sanyi idaniyarki da kika ci wahalarta ke kaɗai, ko sannu baki samu ba. Ni ma ba wata wadata gare ni ba, amma ba zan gaza komai a riƙonki ba. Allah ya iya mana, ba ni ita nan in so ma gwada mata nonon akuya. Yana sa yara saurin wayo da saurin girma, musamman in kin haɗa shi da waken suya." Nan ta shiga hidima da mu da iyakar iyawarta. Zama mu a Billiri tare Inna Baɗo zama ne mai daɗi da fahimtar juna da taimakekeniya. Domin duk da na rasa idanuna, ban kwanta a ɗaki na ce Inna Baɗo ta yi min komai ba. Da safe tana sai da waina da taushe, ni nake taya ta ayyukan. Gashi tana samun ciniki sosai. In yamma ta yi kuma ta tafi tallan kayan koli na ‘yan kunnaye gida-gida, haka take bi. Yayin da za ta goya ki ta tafi da ke, tsakanina da ke sai shan nono. Inna Baɗo ta ɗauke min komai na renonki. Ta tsaya tana share hawayenta da suka tsatsafo mata da gefen mayafinta. Muhassim ta kasa shiru, ta ce, "To yanzu ina Inna Baɗan ne muke kwana a ƙarƙashin gada?" Ta yi aziyar zuciya mai ƙarfi ta ce, "Kin fiye ci da zuci Muhassim, a sannu ai zan gaya miki komai." Ta ci gaba da cewa, shekarar ki 8 da haihuwa, Allah ya wa Baɗo rasuwa. Ta dawo daga cin kasuwar Ladin Makole, wata motar shanu ta bige ta a wajen ta rasu. Mu dai muna zaune tare da Larai, aka dinga sallama, aka shigo da gawarta. Ji ne kawai ana zuba min ruwa, saboda sumewa ne a wajen. A lokacin har an haɗa ta, an kai ta gidanta na gaskiya. Tun daga wannan lokacin abubuwa suka tsaya cak. Na yi burin a ce da idanuna in ci gaba da sana'ar Inna Baɗo ta sai da waina. Haka Allah yake ikonsa. Ga jinyar Inna Larai da ta hau kaina, don ita ma tun daga wannan lokacin bata ƙara lafiya ba. Yau ciwon ƙafa, gobe hawan jini, har ya zamanto Inna Larai sai dai a kwantar a tayar, tunda babu kuɗin zuwa asibiti. Ɗan jarin da Inna Baɗo ta mutu ta bari, aka tattara aka ba wa Larai, da su muke samu mu ci abinci. Kankace me wannan, babu komai ya ƙare.
Aka koma cin gayan tuwo, wataran ko gayan ma ba a samu, sai dai a sha ruwa a yi haƙuri. Ga shi ke baki san babu ba, kin saba da cin waina da taushe da kuma koko kullum ta Allah. Haka za ki sa ni a gaba, ki yi ta ihu, ba za ki ci gayan tuwo ba. Daga ƙarshe ma shi kan shi gayan tuwon gagara ya yi. Wata ranar Litinin na tsatso nonon akuya wanda ya zama abincinmu. Na tada Inna Larai zaune ina bata. Sai na ji ta yi nauyi a hannuna, sannan madarar tana dawowa ta hancinta. Nan na ƙura mata ido duk da ba gani nake ba. Na ɗora hannu a kan ƙirjinta, na tabbatar ba ta numfashi. Na kwantar da ita, na rufe mata idanu. Na lulluɓe na tafi gidan mai garin Billiri, na sanar da shi rasuwar Larai. Hajiya ta fisi ce ta wanke ta, mai gari ya sallace ta, aka yi jana'izarta. Bayan rasuwar Inna Larai da kwanaki 3, Hajiya ta fisu ta zo gidan ta sa mu a gaba, ta ce mu koma wajenta, ko mu mata bayanin inda dangina suke ta kai ni wajensu. Nan kuka ya dawo sabo, na ce da ita bani da kowa sai ƙanina Bello da aka yi shi karatun almajiranci a Maiduguri. Daga ita har mai gidanta suka ce to mu zauna tare da su. Na ce a'a, tafiya za mu. Suka kaɗa suka raya, amma na ƙi, don na san riƙon mutum a wannan zamanin, musamman ma wanda ba naka ba, ba ƙaramin abu ba ne. Gwara in je in dogara da kaina, in nemi na kaina. In tafi duk inda Allah ya kai ni. Hajiya ta fi tana kuka, muka rabu. Ta ce to yanzu Halima ina za ku je, yadda duniyar nan ta lalace, satar ɗan mutum ta zama kamar satar kaza, ke ba idanu gare ki ba, ke ba dangi ba. Ne murmushi na ce da ita, kada ki damu Hajiya, duk inda na faɗa ba zan manta da ku da alkhairin ku gare ni ba. Wata rana insha Allahu zan zo mu gana muddin ina raye. Ta tattara mana 'yan tsummokaranmu cikin Ghana Must Go. Ta kawo ₦3,000 ta bani ta ce in yi kuɗin mota. Allah ya haɗa fuskokinmu da alheri. Kika kama sandata kina yi min jagora, da yake tuni ke min jagora zuwa duk inda za mu. Yara sa'o'inki a Billiri kin sha kuka a kansu. Kan kirana da suke yi ‘yar makauniya. Dan ke kam ba ke da kira ni da wannan sunan ba. Dalilin kenan da kullum kike cikin hawaye a yawancin lokuta. Da muka zo tasha, muryar 'yan kamasho na ji suna faɗin ina za ku je, Gombe, Kano, Katsina ko Bauchi. Ban san sanda bakina ya furta Gombe ba, don na sha jin labarin karamcin mutanen garin wajen girmama baƙo. Na biya su kuɗin mota suka karɓa. Suka bani canji, muka faɗa motar Gombe. Aka sauke mu a nan tashar Dukku, muka fara bara. Ke kika sama mana wannan ƙarƙashin gadar muke kwana a nan. Ganin muna samun na abinci, ba mu taɓa wuni ba mu samu ba. Ba mu samu abin da za mu ci ba, da abin da za mu ɓatar ba. Na yanke shawarar mu zaman mu a nan. Ga kuma bayan gida toilet da masallaci a nan ɗin na matafiya. Ke kike min jagora, ki shigar da ni bayan gida, ki sama min ruwa, mu yi alwala, mu yi larurar mu. Mu je masallacin mata mu yi sallah. Zancen wanka dama babu shi, mun ma manta yadda ake yin sa. Ba tsana ba tsangwama, don duk wanda ke cikin tashar nan ya san mu. Yau shekaru 2 kenan, haka duk sanyi duk ruwa, a nan saman gadar muke kwana. Ba mu fasa kwana ƙarƙashin gadar nan ba. To kin ji wannan shine tarihinmu. Muhassim ta yi shiru tana sauraron mahaifiyarta. Ta ce, Insha Allahu Umma, sai ni ma na yi karatun boko, na zama soja, na sa an kama Baba Umaru, sai na zama likita, na baki maganin ciwon idonki, sai na zama alƙali, na hukunta Baba Umaru wata rana. Umma Halima ta yi murmushi, ta ce, A'a Muhassim, ni tuni na yafe wa Baba Umaru, ina roƙon Allah ni ma ya yafe mani, ko ba komai ya zamo sila da na same ki. Don haka bana baƙin cikin komai a rayuwata, tunda ina da ke. Ki yi haƙuri ki yafe masa, Allah yana son bayinsa masu afuwa. Muhassim ta yi shiru bata ce komai ba, bata ce Umman komai ba, wanda hakan ke nufin bata ɗauki nasihar Umman nata ba. Ta yi simtim cikin fushi da zafin rai da kuma ƙunar zuciya, jikinta har rawa yake yi, idanuwanta sun yi kaɗa sun jajir, ta cuno baki ta ƙanƙan da ido kamar Baba Umaru na gabanta. Wannan kenan. Ya kai gauro ya kai mari a tsakiyar ƙayataccen falonsa, yana riƙe da waya, yana ta faman kira, amma ya ƙi shiga. Shegiyar matar nan mai sanyi murya ke ta gaya masa, is switch off, kamar ya yi kuka a lokacin da Hajiya Maimuna uwar gidansa ta shigo, tana riƙe da tata wayar, tana turo turola ɗin kayan abinci. Ta isa ga dining wanda aka yi wa mazauni a gefe guda na falon, ta soma jera warmers ɗin da faranti da kuma cokula da sauran kayan da ke cikin turola ɗin a kan dining ɗin. Ta juya ga mai gidanta a hankali ta ce, har yanzu fa bai buɗe wayar ba. Ya ce, ƙyale ni da ja'iri, yana sana'a ya kashe wayar saboda kar in neme shi.
Karo na uku kenan suna kama min kaya, suna jawo min asara. Sannan gashi duk ya hana ƙananan ma'aikatan karɓar cin hancin da nake aika musu. Na kuma gargaɗe shi da ya fita harkar kayana in har yana son in shirya da shi, amma ya ƙi ji. Yanzu Inspector Nura yake cewa sun ƙara kama min kaya a Lagos. To wallahi wannan karan ba zan ɗauki asara ba. Ke da ɗanki sai kun biya ni naira na gugan naira har miliyan 10. Tun da aike kika ɗaure masa gindi ya tafi kwastan ɗin maimakon airport da na ce ya je. A kai na aka soma shigo da tobacco Najeriya, ko su mutanen da suke shanta ba san illarta ba ne suke sha. Da sana'ata ya tashi ya gani, ban ga ɗan abu kazan da ya isa ya hana ni ba. Ya lailayo ashar ya kunduma. Ita da Hajiya Maimuna simsim ta lallaɓa ta fice, domin idan Alhaji Siraj ya fara soma irin wannan bala'in nasa, ba ta tanka masa, don sai ya huce a kanta, ko ya ce ta sa ɗanta a gaba su bar masa gida. Tunda ɗan ya nuna aikinsa ya fi shi muhimmanci a gare shi, bayan da kuɗin tabbakon aka yi karatun da ake tunkawo da shi, amma ake kuma son a kawo masa rainin wayo. Yana jira ya ga uban da zai hana shi shigo da tabbako Najeriya, balle ɗan da ya haifa na cikinsa. Ko kallon inda abincin da ta jera masa yake bai yi ba. Ya suru hularsa ya fita. Direba ɗan Lami ya taho da gudu, ya zube a gabansa, yana faɗin, "Ranka ya daɗe, fita za mu yi ne?" Ya ce a fusace, "In ba fitar zan yi ba, me zai fito da ni da daddaren nan?" Ya miƙe a sakwaine, ya jawo motar gabansa, da alamar yau ogan na cikin bala'in nasa da kowa a cikinsu yake gudu. Ya fito ya buɗe masa, bai tsaya tambayarsa inda za a je ba, don ya san halinsa. Ya sakwaini motar a guje, buzu mai gadi ya wangale musu girgijejen gate ɗin suka fita. Sai da suka hau titi sosai, sannan ya ce da ɗan Lami, "Ɗau hanyar airport. Lagos zan je yanzun nan." Yana zaune a ƙayataccen ofis ɗinsa, sanye da nufom ɗinsa na ma'aikatan kwastam ɗin Najeriya da farin gilashin Prada a idanunsa. Zarkaɗeɗen saurayin Bafulatanin Kumo ta jihar Gombe. Ba zai yi ka kimanta shekarunsa a lokaci ɗaya ba, saboda ya yi ƙuruciya da yawa a matsayin controller na kwastam ɗin Najeriya gaba ɗaya. A jikin aljihun gaban yunifom ɗinsa, cikakken sunansa ne wato Aliyu Sirajo Kumo. A kan kafaɗarsa ta dama, rank ɗinsa ne na controller. Fari ne sol, ma'abocin gargasa ta idanu, sumar kai da gefen fuskarsa, haka kuma suka bi duk wata gaba ta jikinsa suka kwanta lif a fatar jikinsa. Yana da wasu irin idanuwa tamkar an ɗaga musu silba. Ɗan shekara 31 wanda ya dama ya kuma kutsa cikin ilimukan zamani daban-daban. Da farko dai injiniya ne wanda ya karanci electrical engineering tun daga digiri har masters. Daga nan ne ya yi course ɗin aikin yaƙi da fasakauri a jami'ar Lancaster da taimakon mahaifin shi Alhaji Siraju. Kuma yana dawowa ya soma aiki da hukumar kwastam ta ƙasa baki ɗaya. Yau shekara guda kenan da ya hau kujerar da yake kai ba don shekarunsa sun kai ba, sai don ƙwarewa, rashin wasa, jajircewa da sadaukar da kai ga aikinsa, wanda controller na baya ne Alhaji Tajuddin Olayemi ya fuskanta a shekarar da ya ritaya ya ɗora shi akan kujerarsa, ya kuma ci gaba da koyar da shi dabarun sanin makamar aiki, kuma dama shine ubangidansa a kwastam. Matsalar da Sirajo Aliyu ya fara cin karo da ita da hawa kujerarsa shine matsalar karɓar cin hanci da rashawa daga ƙananan ma'aikata har ma manyansu. Wannan ce matsalar da ya fara kokawa da ita daga hawa kujerarsa. Ya tsaya tsayin daka kan aiki da gaskiya da amana, babu sani babu sabo, babu kuma sanayya. Ya koda cin hanci da rashawa, yana aikinsa da zuciya ɗaya, babu sani babu sabo. Ciki kuwa har da ƙalubalantar mahaifinsa akan sana'arsa ta shigo da tabbako wanda hatsari ne ga lafiyar al'umma. Yana son daɗin ya fahimce shi, ya sauya sana'a, amma daɗin ya ƙi tsayawa ya fahimci abin da Aliyu ke son fahimtar da shi. A ganinsa, kawai Aliyu yana son raina shi ne, saboda ya yi ilimin zamani mai zurfi. In ba haka ba, ba da kuɗin tabbakon aka yi ɗawainiyar karatun nashi ba. A ganin daɗin, babu wanda ya isa ya sa shi sauya sana'ar da ya riga ya saba da ita, har ma ya zama hanyar cin abincinsa. Taba ba giya ba ce, ba koken ba ce, ba kayan maye ba ne, ba sholusho ba ne, sai dai abu ce wadda ke da hatsari ga al'umma, duk da dai hukumar bata hana shigo da tabbakon ba. Aliyu a nashi tsarin ya hana wannan, don abu ce da ke da wanzar da cututtukan huhu, take kuma kashe matasa da ƙuruciyarsu. A jikin kwalinta ma an rubuta ɓaro-ɓaro. Amma ya rasa me al'umma ke ji a cikinta, suna wasa da rayukansu ne ko me? Da gangan? Shin menene a cikin taba ne da ya wuce hayaƙi da ɗaci?
Ya mai da kai ga tarin ayyukan da ke cikin fayil-fayil ɗin da ke gabansa. Aka bankaɗo ƙofar ofis ɗin aka shigo babu ko sallama. Ya cire kai a hankali ya dubi mai shigowar. Dadi ne. Dadi ya nuna shi da ɗan allinsa ya ce, "Wallahi wallahi Aliyu, ka fita daga idona, ka sakar min kayana, ni ba sa'anka ba ne, ko ni abokin wasanka ne." Ya miƙe yana cewa, "To Dadi, a yi haƙuri, ka zauna tukun." Ya ja masa kujerar da ke fuskantarsa, ya ce, "Zauna Dadi." "Ba zan zauna ba." Ya murmushi ya nufi ɗan ƙaramin firij ɗin da ke gefe, ya ɗauko gwangwanin Coca-Cola, ya ɗauko kofin gilas garai-garai da shi, ya ɓancine hancin ya juya lemon a ciki. Ya isa ga Dadi ya durƙusa akan gwiwoyinsa, ya miƙa mishi yana kallon shi yana murmushi. "Amshi Dadi," ya faɗa cikin sautinsa mai sanyi. Sai da ya kwafa sannan ya amsa. Ya zauna yana cewa, "Lumbu-lumbu wutar ƙaiƙayi, ai ka iya munafurci da dole mutum ya karɓi lallashinka." Ya sha lemon, Aliyu yana durƙushe a gaban shi, ya kwantar da kai a cinyoyin Dadi, ya ce, "Ka yi haƙuri Dadi, zan biya ka kuɗin kayanka, amma ba zan baka kayan ba." Alhaji Sirajo ya ajiye kofin bisa tebur, ya dube shi sosai ya ce, "Wai me illar sana'ar tabako ne da ka buka sa wa ƙahon zuƙa ne?" A raunana ya ce, "Dadi, barazana ne ga lafiyar matasa, wanda su ne iyayen gobe kuma shugabannin gobe. Kai kanka in kai tunani, ai ba sha kake ba, saboda ka san tana cutarwa, amma kana sayarwa. Abin da ka san ba za ka ci ba, ai bai kamata ka bari wani ya ci ta hanyar ka ba. Bayan kana sanar da cewa illa ce ga lafiyar al'umma." Ya yi shiru yana kallon ɗan nasa. Wai ka haifi ɗa a cikinka ya fi ka hankali. Ya gaza cewa komai saboda yadda Aliyun ke magana cikin sanyi da girmamawa tare da lallashi mai sanya dole ka yarda da shi. Ya miƙe, Aliyu ma ya miƙe, ya kama hannun Daɗin har gaban motarsa, ƙirar Opel Astra, baƙa wuluk, sai sheƙi take yi. Ya buɗe mishi ya shiga, shi ma ya zagaya ya shiga mazaunin direba. Ya ja motar suka fita daga harabar ma'aikatar, suka harba kan titi. Gidan shi da ke Victoria Island suka nufa kai tsaye, suna tafe yana jan Daɗin da hira mai ban dariya. Tun yana kumbure-kumburen har ya ware suka rinƙa hira da dariya. Suna isa ya tarar da kukansa Jim ya kammala haɗa abinci bisa dining. Sai da suka fara yin sallah tukunna suka ci abincin, Dadi ya huta. Aliyu bai gushe ba yana ta lallashin Dadi akan ya canza sana'a. Shi kuma Daɗin ya kafe kan cewa sana'ar da ta karɓe shi kenan. Kowa yana da hanyar abincinsa, to shi tasa kenan. In kuma shi ɗin yana da wata hanyar sana'ar da yake ganin za ta karɓe shi, to ya samo masa. A take Aliyun ya ce, "Dadi, mu gwada sana'ar fata mana da ƙasar Italy ana samu sosai." Ya ce, "To shikenan, zan yi tunani." A haka suka rabu, ya kai shi airport ɗin Murtala Muhammad, ya bi jirgi ya koma gida. Aliyu ya girgiza kai yana murmushi. Ya koma ofis yana mai godiya ga Allah da ya ɗora shi yau akan daɗin nasa, Alhaji Siraja Tabbako. Ya daɗe yana ƙyamar sana'ar mahaifin nasa, sai yau Allah ya sa ya samu kan birkitaccen daɗin nasa. Ya soma addu'a cikin zuciyarsa kan Allah ya sa sana'ar daɗin da zai canza ta zama mafi alkhairi a gare shi kuma mai albarka. Saukar Aliyu kenan daga Lagos ranar Juma'a da yamma. Ya buɗe waya yana kiran maman shi. Ya ce, "Ina airport mama,